Dare ne. Kai tsayayye ne masoyi.
A'a, yanzu ya nuna cewa ba zan samu alaƙa da shi ba kenan?
Yau ɗin nan za ka samu kyakkyawar shaƙatawa.
Ya kika gani ne?
Shugaban ƙasar Federal Republic na Nigeria, GCFR, GCON, da sauransu da sauransu.
Zauna, zauna. Ya kike ‘yar leleta?
Na gode.
Masoya, sai mu je ko?
Na san kun taɓa ji cewa yara su ne manyan gobe, matasa kuma shugabannin gobe na kowane babban ƙasa. Amma na gaya muku goben nan ba zai taɓa zuwa ba har sai mun gane cewa yau shine gobe da muka yi addu'an shi jiya. Taronmu na yau zai zama taro ne muhimmin a tarihin ƙasarmu Najeriya. Saboda haka ina gabatar maku ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, Zinachi Ohams.
Shugabana, wakilai, 'yan uwana 'yan Najeriya, na yi farin cikin karrama ni da kuka yi nan tsaya takarar shugabancin ƙasa na Najeriya. Matsayina na yaro da ke da burin kawo sauyi a duniya, an tunkare ni ne da matsaloli na Najeriya kamar talauci, rashawa da bashi. A ƙasa da ba za a iya jin kukata ba, ni ɗan gabashin ƙasar nan ne, girman arewa, makaranta a yammaci. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan gwagwarmayar namu ne gaba ɗaya. Inda ba a jin kukanku, an kashe muku muradunku. A matsayinmu na gagarumar ƙasa a yau mun tashi da zuciyar da ba za a iya dankwafar da mu ba. Mun tabbatar da cewa wannan ba ita bace asalin Najeriya.
Wannan ba ita bace asalin Najeriya!
Najeriya ƙasa ce da ya kamata ta kwatanta kanta da ƙasashen da suka ci gaba a duniya, amma saboda mugun cutar nan, rashawa. Macizai da birrai sai gudu ma suke akan laifin da wasu ma riga sun aikata ba. Lokacin sauyi ya zo, 'yan uwana. Babu wata matsala a Najeriya da ba za a iya shawo kanta ba har idan muka yi abin da ya dace. Riƙon amana, tsayuwa kan gaskiya, ba ma 'yan ƙasa daman sani da bibiyan abin da gwamnati ke ciki da yin abin da ya dace. Alƙawura na gare ku kenan in kun zaɓe ni. Kuma a tare za mu ciyar da wannan ƙasar namu gaba. Allah ya yi ma ƙasar Najeriya albarka, Allah ya yi ma yankin Afirka albarka.
Baba, ka yi madalla a can kuma ka sa ina alfahari da kai.
Na gode sosai, 'yata.
Na ji daɗin jin haka, duk da dai na so wani ne ya fara faɗin haka tun farko.
Oh.
Ina faɗin haka ne kawai.
Wannan taron ƙawatacce ne. Suna son ka.
Na gode.
Amma mun fi su son ka.
Kawai dai.
Kai, dakata, kai, kai.
Yaron ɓarawo ne, ya sata motar matar biredi ne a kasuwa.
Yallaɓai, da Allah ka taimaka, sai duka na suke yi. Da Allah.
Kai.
Da Allah yallaɓai. Yallaɓai, da Allah.
Me yasa?
Tafiya nake, yallaɓai.
Ka taɓa jin wani abu dokoki 11?
Ya yallaɓai. Yallaɓai, yallaɓai, da Allah ka tafi, yallaɓai.
Yawwa. Na fahimci wannan kallon a fiskanku. Wato ni mutum ne wanda bai da imani. To cikinku wanda suke da niyya shiga siyasar Najeriya, dokokin ba wahala. Kakka yadda ka tunkari manyan. Ka mai da hankali akan ƙananan mutane. Su ne karen farauta. Suna da ƙarfi, amma ba su sani ba. Shi yasa bai da wuyan cutansu. Kamar yadda 'yan siyasa suka yi shekaru 68 da suka wuce. Za a ciro triliyoyin kuɗi ma jama'a miliyan 180. Aikinka kai ɗan siyasa shine ka tsara kanka tsakanin kasafin kuɗin da miliyoyin jama'a da suke bukatan kuɗin. Yana da sauƙi. Kawai sai ka tsaya tsaka-tsaka daga kasafin kuɗi da abin da kake so sai ɗakin kwana. Dole 'yan Najeriya su yi magana. Kwarai, kullum fushinsu na karewa a falonsu ko kuma kullum a cikin jaridu. Ka gwada ka saci biredi guda ɗaya don kana jin yunwa, za a kashe ka. Amma da zaran ka saci biliyoyin kuɗi daga cikin dukiyan kasan nan, za a baka matsayin, za a baka sarauta da girmamawa. In akwai tarzoma, kawai sai su kashe junansu. Ba su cika yi mai 'yan siyasa zanga-zanga ba. Kwarai. Kwarai. Ku ci gaba da kallo na kamar za ku ciji kunne na, amma kai maganan gaskiya ban damu ba. Ko da ba ka so na, amma ba yanda ka iya da ni.
Hey, ‘yan lele.
Wasa kake.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya makaranta? Da kyau.
Lafiya.
Sannunku.
A ‘yar uwa.
Bibi, dariyarka ana ji har bakin gate.
Ah, ya yake, sannu da zuwa. Ah. Kai muna tattauna mahimmancin amfani da shekarun ƴan ƙwallo ka samu aiki a ƙasar nan.
Za ki ci gaba da faranta kanki.
Ya haƙuri ka gafarce ni ɗan uwana.
Oh, ka samu aikin kenan.
Banda in Yarbawa guda biyu masu ƙabilanci ta biyu za su fi gwammacewa su ajiye ma abokansu da 'yan uwansu aikin.
Yanzu wannan shine nake kira da ƙarshen ƙabilanci.
Kamar ya. To fa.
Shekarunta nawa?
Ɗan uwana, ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba.
Ni dai ina daga ciki.
Baby, ɗan taimaka min da muryan talabijin ɗin nan.
Ba zan iya gyara matsalolin Najeriya ba a shekara ɗaya. A'a, na yi muku alƙawari.
Kafin lokacin da zan sauka a kan kujerar shugaban ƙasa, za ku ga canji na musamman na ko'ina da ina a ci gaban ƙasa. Duk ɗan Najeriya a kowane ɓangare zai samu ingantacciyar rayuwa.
Jama'a, ba za mu yi wasa da wannan maganan ba.
Wannan ba lokaci na farko da mace zai nemi shugaban kasa ba.
Haka ne. Amma shine na farko da mace za ta tsaya ta nuna za ta fito takara. Abin mamaki, cikin awanni 4, misalin mutane miliyan 3 suke tare da ita a Instagram, miliyan 3.200 a Twitter, miliyan 1.300 a Facebook. Wanda suka bar labari sun ce wai ƙungiyar matasa wai suna shirin fito da nasu ɗan takara. To haka ni ma na ji, amma na nemi sunan shi a yanar gizo, sai na samu wannan a YouTube.
A'a, ni daban ne. Sai da kadarorin gwamnati ba shi ba ne mafita ga ɓangaren albarkatun man fetur. Najeriya ita ce kaɗai cikin ƙasashen da ke da mai ta kuma yadda a shigo da mai, kuma hakan bai dace ba.
Me za ka iya yi na daban?
Yanzu ɓangaren mai ɓangare ne mai mahimmanci a ci gaban ƙasa. Matatun manmu sun yi aiki da za su ci gaba da aiki. Kin san aiki nawa za a samar? Sama da naira biliyan 700 aka ɓatar a tallafin mai kaɗai. Saboda muna shigowa da abin da muke samarwa ne. Mai ya yi tsada saboda ba mu da tattali.
To, jama'a, na bi na gano pejinsu na yanar gizo miliyan 18.200 a Instagram, miliyan 25 a Twitter, miliyan 14 a Facebook. Alama ya nuna wannan ƙungiyar matasan suna haɗe da wa'yansu matasan da kuma youth-led groups.
Mr. Elvis, so kake mu haɗa kanmu da wannan maganar shirmen yanar gizo?
Alhaji, wato tsarin zaɓen INEC na kwanan nan ya sa cuta ya yi bala'in wuya yanzu a zaɓe. Miliyan 3.400 na jama'an Najeriya suna samun labaransu kwanan nan a yanan gizo. Sannan kuma 70% na jama'an gaba ɗaya matasa ne. Yanzu lokacin kimiyya ne, kuma shi ne hanya mafita na zamanin nan. Yana hannun matasa. Don haka ta wani hanyar ko mu bar su su ci gaba, ko mu yi amfani da su don can nasara, don taimakon kanmu.
Me kake ƙoƙarin faɗi?
Ranka ya daɗe. In suna bukatan shugaban kasa matashi, sai mu ba su, sai mu
Sakarci! Maganan banza. Ka saurara, wannan shine siyasa Najeriya. Wannan ba siyasa na wani kasa wanda kuna gani kamar haka yake yi a nan. A'a.
Amma dukkan mu shaidu ne yanda kamfen na yanan gizo ba zai iya cire shugaban kasa mai zama ka kujera na yanzu ba. Ya faru a wannan kasan na farko a tarihin kasan nan ya faru. Ba wai ina son tsorata ku ba. Sai dai kawai muna so mu yadda da canji a yanayin siyasanmu don mu kara ƙarfin gwiwa. Na san ba a saba da abin da nake faɗa ba, amma kuma barin shi zai kawo mana bala'i.
Waye wannan Zina?
Ina ba da wannan rahoto kai tsaye daga wannan asibiti na Heritage, inda Zinachi da iyalinsa suke nan kwance.
Wannan yanayi ne mai wuya.
Fiye da kimanin awa 2, duk da haka ba wani likita ko kuma malamin jinya da yake shirye ya ba mu wani ƙarin bayani wanda ya shafi bayanai akan lafiyarsu.
Yadda hatsarin ya faru ya yi muni sosai.
Muna fatan cewa Zinachi Ohams da iyalinsa suna cikin koshin lafiya.
A miliyoyin maganganun da suke tasowa a yawancin dandalin yanar gizo su ne, wannan hatsari ne ko daidaituwa?
Yauwa, ga ta nan.
Ya tsananin hatsarin?
Mutane nawa suka ji rauni?
Akwai raɗe-raɗi da gaske ne ba zai rayu ba.
Muna tana da rai?
Ya Zina yana nan da rai?
Da farko, ku saurara, zan muku bayanin komai nan ba da jimawa ba. Na yi alkawari, don haka. Na gode da zuwanku.
Ce zan musu bayani nan da minti 10, don Allah ki faɗa mu an samu wani abu.
Mun shirya bayanan. Ga su nan.
Ban gani.
Ina nufin ba wani ƙari?
Wannan haka yayi. Jira ni a nan, jira a nan, jira jira ina zuwa.
Muna, mun fa makara.
Na kusan gamawa, mama.
Baby, yanzu fa ƙarfe 7 yayi.
Ni ne zan gabatar da ayyukan majalisa a yau. Ah, sai na dawo. Sai an jima. Taso mu je.
Baby tsaya. Dalla ɗan taimaka miƙo min abin tibin nan. Sannu.
Dama ban da kuzurin tsaya a takarar shugaban kasa. Amma yadda na ga mutanen Najeriya suna son wahala. Saboda haka zuciya na ya baci. Domin haka, sai ni takara.
Ku duba ku ga wannan tsohon mai laifin wanda ya almunda ya hana naira miliyan 485, sannan ya fito ya ce yana so ya zama shugaban ƙasa. Shugaban ƙasan me?
Ina ce Senator Dimbo yana da shari'a da ba kare ba da EFCC. Wai menene ke faruwa? Eh, menene gwamnati nan take yin game da hakan? Muna da sashen shari'a makuwa.
Allah miki albarka da wannan tambayar.
Wa ya taimaka? Ya ci uban shi a can, wannan ɗan iskan? Aha, daga baya suna so su lalata ƙasan ne, ko ba haka ba ne? Mu fata mu wuce kawai, mu haɗu mu ɓata komai kawai mu wuce. Wanda ya cinye kuɗin mu ɗin, shi ke so ya mulke mu.
Ya aka yi?
Fara a wajen wannan mutumin ba zai mulke mu ba.
Ina kallo.
Ni na san wannan zai yi maka yawa a kanka a wannan lokacin.
Ina kwanan Sannun ku fa.
Ina kwana.
Ina kwana. Ina kwanan ku, don Allah a yi min afuwa, na je na sauke TJ ne a makaranta. To faɗa min, me na rasa?
Yanzu na gama yi musu bayanai akan muhawaran.
A kun ga gaskiya? Ina matuƙan godiya da kuke tunanin.
Akwai wani abu ɗaya. Mun tsaya muna ta maimaita matsala ɗaya, wani babban abu ne kuma. Ka jajirce sanda ake da buƙatan ka zina, wannan shine alfarmar da ka fi so. Wannan shine ginshiƙin ƙungiyarmu, faɗa akan Najeriya ce mafarkinmu. Ku dakata, na san abin bai karato ba yanzu, amma idan muka ɗau wa'innan matakan, Najeriya za ta ɗaga. Za mu kare ƙasarmu da ban gaskiya da katin zaɓenmu.
Eh, haka ne, haka ne, na fahimta.
Ka saurara, bai kamata ka yanke hukunci a yanzu ba. Kaɗan, ka ɗauka aƙalla kwana ɗaya kai tunani, za ka iya mana wannan taimakon?
Kin san yadda ba na sha'awan shiga siyasa. Duk sanda na yi mafarki da babana.
Ina ganin gara ka saurare shi.
Ni ba babana ba ne.
Maganan gaskiya, ni ban ga wani bambanci ba a yanzu.
Michelle.
Me yasa kake so ka zama shugaban ƙasa? Faɗa min dalili. Kana so ka zama sananne? Kuɗi? Ko girma?
Ba ko ɗaya, babu.
Ha, kai! Kana so ka taimaki duniya gaba ɗaya. Su kuma miliyoyin da suka murmutu don ƙasar nan kuma fa. Mutane nawa ne daga cikinsu aka yabe su a matsayin gwarzaye? Guda nawa, Zina?
Ba so nake in zama jarumi ba.
Ah.
Ba so nake in zama jarumi ba.
To mene? Amfanin me? Babanka an yaudare shi har ga mutuwar shi. Saboda siyasa, babban aminin shi ya kashe shi. Kai da kanka ka gaya min haka.
A baki ma fahimci da labarin yake ba gaba ɗaya. Babana shi ne ya yaudari abokinsa har ya mutu.
Me?
Babana mutumin kirki ne.
Bai da mugunta. Bayan abin da ya faru da ya sanadiyar mutuwan abokin shi, idan na tashi kullum safiya ban da tabbas akan kaina. Nakan dage in gaya ma kaina ni ba babana ba ne. Ni ajizi ne, ina kurakurai. Kuma na ɗau alƙawari ba zan taɓa yin abin da ya ba. Baby, kin tambaye ni ko ina son zama shugaban ƙasa ko? Ban san ko ina da buƙatan haka. Ina da tabbacin abu ɗaya, ina son in ganki cikin walwala da muna. Ina son kyakkyawar rayuwa ga 'yarmu. A'a, hakan ba zai taɓa faruwa ba da mugayen mutanen nan akan mulki.
Ba wai muna da duk abin da muke buƙata ba ne, Zina. Amma ba ma yunwa.
Na sani, na sani.
Komai alhamdulillah.
Na san muna nan lafiya a yau, muna lafiya. Wa ya san me mutanen da suke ƙulla mana gobe?
Kullum addu'a na shine sauƙaƙƙiyar rayuwa da kuma rufin asiri a rayuwarmu.
Baby.
Me yasa kake so ka ɗauke wannan a tattare da
A'a, saurara, saurara. Siyasa ba mugun abu ba ne ai. Sai da 'yan siyasa ne suka mai da shi yadda yake. Hmm? Gafarce ni. Baya da za in ci gaba in baki amince ba. Na tabbata kin san cewa wata rana ranar nan zai zo.
Tambayoyin da za mu iya ansawa yanzu su ne: ta ya za mu yi nasarar wannan?
Dabaran siyasa daban yake da nasara da kuma faɗuwa a zaɓe.
Abin da yakan ba da nasara a kowace zaɓe shi ne sadarwa.
Dole mu nuna abin da muke hanga, muraɗi, daraja da kuma riba.
Da hanyoyin da za mu magance matsalolin jama'a.
Kaga gidan jaridu da gidan talabijin suna rasa ingancinsu ta wurin yanar gizo.
Inda za mu sa hankalinmu da inda za mu kashe kuɗaɗenmu mu tantance su. A haka za mu ci nasara.
Yanzu wane dabara za mu yi amfani da shi?
Mu tabbata jama'a su fita jefa kuriyarsu ta hanyar wayar da su akan yin zaɓe.
Eh, sai kuma mu tabbata cewa rajista yin zaɓe da jefa kuri'a ya zama da sauƙi ga magoya bayanmu da kuma mu tabbatar da tsaro a wuraren zaɓe.
Zaɓe cikin aminci shi ne mafitarmu.
Kuma abubuwa za su iya taɓarɓarewa daga sama. Rayuwanka da rayuwan iyalinka zai zama abin bincike. A cikin tashin hankali kuma da murɗiya, za ka rasa duk wani sirrin rayuwanka. Ka tabbata kana shirye?
Ko akwai wasu abubuwa na ɓoye daga rayuwanka na baya ko rayuwan iyalinka? 'Yan jarida za su yi amfani da shi? Ya kamata mu zama a shirye da amsoshi.
Banda abin da na faɗa muku? A'a, ban yi tsammani, ba zan iya tunawa ba.
Ka shirya ka zama shugaban ƙasa?
Sai mu fara.
Sabon jam'iyyar da matasa suka ƙirƙiro wanda a da suke Pan-African Civil Society Organization sun yunƙuro, wato Youth Hub.
Zinachi Ohams a matsayin mafi rinjaye na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Nigeria Robot Party.
Civil Society Organization fiye da 200 da suke kasan waje sun nuna goyon bayansu a takarar da Zinachi Ohams yake yi.
Zinachi Ohams ya lashe zaɓen zama ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Nigeria Rebel Party.
Muna ƙaunar ƙasarmu ba don tafi kowanne ba, amma saboda gidanmu ne. Eh, haka ne. A tare za mu gina ƙasa da muke fata. Allah ya yi ma tarayyar Najeriya albarka.
Sanda zuwa ɗana.
Dakata, dakata, ɗan tsaya. Ina nake? Ina nake?
Nan ne gidanka yanzu.
Ah, wannan ba gidana ba ne. Nan ba gidana ba ne.
Zina, ka yi nisa. Kana gida yanzu.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, na gaya ma kai nesa da ni, kai nesa da ni.
In dai za ka saurari abin da zan gaya maka.
Ban san ji komai ba, abin da za ka gaya min da nake son in ji yanzu. Ba abin da za ka gaya min da zan saurara. Babu.
Saurare ni, Zina, saurare ni. Gaskiya na ɗaukan lokaci.
Ni na san gaskiya. Na san gaskiya.
Oh, ah, ka sani?
Eh, na sani. Ina nake? Ina nake ne?
Dakta!
Ina matana.
Dakta!
Ina matana. Ina matana.
Me yake faruwa? Zina, Zina, haba, biya hankali, biya hankali, saya ka saya, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali.
Ina take? Ina matana?
Ka samu hatsari, Malam Zina.
Na san na hatsari, ina matana?
Saya, tana nan. A hankali, da hankali, da hankali.
Ina matata da 'yata?
Suna nan da lafiyansu, da lafiyansu.
Asibiti kake yanzu?
Na san ko ni waye, na ce ina matata da 'yata.
Suna nan da hankali, da sauƙi, da sauƙi, suna nan, ka ɗauke shi da sauƙi, kaji? Ka dakata, ka dakata, ka dakata, ka dakata, dakata.
Allura ya kamata ka bashi.
Ɗauke shi da sauƙi, da sauƙi, da sauƙi, Zina.
In na ƙara jin ka ambato allura sai na tabbata amma mai yawa.
Kar ka girgiza jikinka, ɗauke shi da sauƙi. Sai haƙuri, ta yi ɓari cikinta.
Zina. Zina, me matsalan? Me kake nema? Dakata, me kake nema ne mu taimaka maka?
Ina makullin mota, makullin mota nake nema.
Kin motanka, a'a, dakata, dakata.
Ah.
Ya haƙuri. Ka samu hatsari kuma motarka ta lalace. Za ka tuna?
Eh, na tuna.
A'a, dakata. Bobby, Bobby, riƙe shi. Bobby, riƙe shi.
A'a, ba ke kika ce za ki gaya ma likita ya tsira mai allura ba?
So suke su kisa. So suke su kashe ni. Kin ga abin da suke yin matana?
A'a, a'a, mu ba mu san cewa wani abu ya faru a wannan ranar ba.
Baki san me? Baki san me ba? Ku so kuke ku gaya mu wannan ne dan hatsari kawai.
Ai ba shirya hakan aka yi ba.
Me?
Haka ne.
A'a, abin da nake ƙoƙarin faɗi shine hatsarin nan ba wai abu ba ne wanda aka yi ƙoƙarin kai shiryawa suka yi.
Sun so hallaka iyalina ne kawai. Dan Allah bari, bari.
Zina, kila sun yi ƙoƙarin. Sun yi ƙoƙari amma sun yi rashin nasara. Ka san me yasa? Wannan matsayin da kake, wannan matsayin da Allah ya ɗora ka, ba mutum ba ne ya ɗora ka a matsayin nan. Zina, Allah ne.
Na gane, na gane.
Don haka don Allah ka.
Na gode.
Ka ɗau daƙiƙa ɗaya. Kai numfashi, kai hamdala, don haka ka.
Eh, to, to. Ina godiya, na gode sosai.
Zina, dakata. A barin canza kaɗan.
Ina son in gani.
Gwanda ya so ya mun fyaɗe. Abin ya kai inda ya sa na rabu da shi na shekara ɗaya. Ya zo yana roƙo. Ya ce in yi haƙuri. Wai duka aikin shaiɗan ne. Abin ya haɗu da cewa matarsa ba ta gamsar da shi yadda ya kamata. Ya sa abin ya kashe min gwiwa.
Zina, me kake yi haka? Ya kamata ka koma ɗakin asibitinka yanzu.
Maƙiyan ƙasa ba su yi bacci ba, mu ya za mu yi?
Zina, babu wanda ya zauna. Linda tana can tana iyakacin bakin ƙoƙarinta.
Ni ake zargi kuma ni na san.
Sannu yaya.
Me kake a nan?
Na gode Allah kana raye. Na kira ka ya fi sau 20 baka ɗauka ba.
Sai ka bar kira, mai wayo.
Yaya.
Na ce ku ban da iyalina mu zauna lafiya, haba mana.
Wannan fa ba shiryawa aka yi ba kuma na tabbata ka san haka. Ba za su bar ka ba har sai sun ga ka faɗi. Na yi aiki da su shekara 5 ina tsara musu kamfen. Shekara 2 baya sun tuntuɓi ma'aikatana na faɗakarwa da kimiyya. Ban yi kwankwanton cewa ba makata shi ya aikata wannan kuma yanzu suka fara.
A eh to ni ma na fara kenan.
Dakata Zina. Wannan ba lokacin da za mu sa musu tsoro ba ne, amma
Na gode musu tunda sun sa na tsallake shinge.
Kun san wani lokacin wasu za su gaya muku cewa an yi musu fyaɗe bayan mafarki ne. Kun gane abin kamar harkan sha'awa ne.
A tunaninka mata suna mafarki wa musu fyaɗe?
A'a, a'a, ba abin da nake ƙoƙarin faɗi ba kenan. Kun gane?
Ku gafarce mu.
Zinachi Ohams.
So nake in
Me dalilin yin haka?
So nake in ja ra'ayinsu, suna ta ƙoƙari su tara mana mutane. Nan inda ake harkoki ne saboda Allah.
Kai da gaske?
Laifin me na yi?
Wato a taƙaice wannan maganan ba da yadda ki ba kenan.
A'a, ba haka ba ne.
A tsawon wani lokaci kenan?
Na tsawon shekara 3.
Ya ci gaba da cin mutuncinki har shekara 3?
A'a, eh, ya dai so ya yi, amma sai daga ƙarshe ya yi nasara.
Wato a shekara 2010?
Eh, a daidai Nuwamba 18, 2010.
Yanzu shi ne inda ban gane ba.
Me kike nufi?
A game da yadda kika faɗa min, wannan abun ya faru 18 ga watan 11 shekara ta 2010 lokacin kuka fara soyayya.
Eh.
Kuma bayan shekara 2 da ya aure.
Eh mana.
Oh, Zina ya auri matarsa a watan 3, 11, 2010. Kamar yadda kika faɗa mana, wannan abun ya kamata a ce ya faru shekara 2 kafin auren.
Ba zan iya tantance ainihin ranan ba, watakila 2010 ne ko 2008. Maganar shi ne ya min fyaɗe. Gaskiya nake faɗa kuma ina da hujja. Ji, ba zan zo gidan talabijin na ƙasa ina ƙarya ba.
Ba wanda ya ce kin yi ƙarya.
Abin da kike ƙoƙarin faɗi kenan. Gashi kin gayyace ni kuma na zo. Kin sa mutane suna kallo na kamar maƙaryaciya.
Cindy, ke ba muguwa ba ce, kuma ba wanda ya ce haka. Najeriya sun buɗe ido fiye da haka. Saboda haka ki kwantar da hankalinki kin ji? Komai zai kawo ƙarshe. Masu kallo, ina son faɗa muku cewa ya fara zafi a nan gurin. Ya kamata a ce ku
Ya haƙuri, na hutashe ki da gabatarwa.
Mr. Zina, har yanzu fa wannan studio ɗina ne.
Ki gafarce ni, na sani. Kina tafiya mutane za su ɗauka ke ce shaidaniya. Zauna da Allah. Sinde, ki haƙuri yadda abubuwa suka kasance tsakaninmu. Ina matuƙar baki haƙuri da rabuwa da ke da na yi. Amma ni da ke mun san wannan maganan fyaɗen bai faru ba. Duk da ba ma tare da ke yanzu, amma na san mutum ne kirki ne ke. Amma wannan abubuwan da kika sa nake yi kai. Wannan shi ke jawo lalacewar rayuwar miliyan 'yan Najeriya. Za su sa ka kai abin da ba za su taɓa sa 'ya'yansu su yi ba, har abada. Kuma in suka gama da kai su lalata maka rayuwa, su bar ku a wahala bayan sun sace kuɗin ƙasa kawai da iyalansu a ƙasashen waje. Amma ina da saƙo a gare ku. Duba yadda shirye-shiryenku na shirme ya kasance, eh? Abin kunya. 'Yan Najeriya ba wawayen da kuka ɗauke su ba ne. Ku buɗe idanunku.
Suna amfani da mu ta mummunar hanya mu kashe duk wanda ya shiga gonarsu.
Ni nike kai musu 'yan mata. Ni dai na san wasu daga cikin 'yan matan da suke zuwa hotel. Ni ban san abin da suke yi da sauran 'yan matan ba. Ba abin da ya dame ni ba ne.
Mai siyan kayana ce. Sassan jikin mutum, wannan shine kasuwancin da nake yi.
Kin kalli wannan?
Eh, amma.
Ni na so kai ne ka fara gani.
Kuma babu abin gasgatawa a nan ko? Duk an shirya ne.
Nasarori guda biyu a wannan siyasar, mu za mu buƙaci abubuwa da yawa, kayayyaki da kayan 'yan jarida.
To, kowa ya saurare ni? Ina son, na gode. Ina gode ma ƙoƙarin nan da kuka yi, amma ina son ku sani, ina son mu yi neman zaɓen da 'ya'yanmu, jikokinmu da ma 'ya'yan da za mu haifa su alfahari da mu. Shi yasa
Wannan ai siyasa ne.
Mu ba za mu yi yadda suke yi ba, a'a. Ba za mu yi haka ba.
Muna son mu ci zaɓe? Tabbas muna son mu ci zaɓe, amma za mu yi abin da ya dace. Ba za mu ci zaɓe ta shirya abubuwan yaudara ba da kuma ba 'yan jaridu labarin ƙarya? A'a.
In har ba wai kuskure nake ba, laifin fyaɗen nan da ake tuhumanka shi ma ƙarya aka yi ma?
Sai mu yadda suke yi? Kana gaya min mu yadda suka yi? Ya za mu bambanta da su? Me takamaiman abin da muke faɗa a kai?
Na ɗauki nauyin dukkan abubuwan Zina. Gaskiya bari mu ɗan numfasa mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu fara yaƙin neman zaɓe daga yanzu. Babu isasshen kuɗi a ƙasa. Don haka?
Muna buƙatar kuɗi. Da yawa sosai, kuma muna buƙatar shi yanzu.
Kuɗan dakata, kuɗan dakata.
To me?
Haka yake. Shi kenan?
Martins, kwantar da hankalinka, mu ci gaba.
Me kake nufi mu ci gaba? Ka san nawa na kashe gurin sa wannan tallar? Ka sani? Ji, kowa ya sani, Sanata Dibom mugu ne kuma macuci ne. Manyan laifofin da ya ma ƙasa gaba ɗaya shine sace miliyan 488 daga asusun ƙasa gaba ɗaya.
Amma yanzu ban ga dalilin da ya sa baka yi amfani da wannan a tallan ba in ma ya kamata ka yi amfani da wani abu.
Haka ne. Ni damuwa na yanzu, ni na damu ne. Yanzu in ci gaba da neman wani campaign manager da ya san halin da muke ciki ne a yanzu?
Mu mun yadda da hukuncin Ubangiji?
A Bishop, muna buƙatar fiye da addu'a. Kamata ya mu tashi. Idan masu ibada ba za su iya miƙewa ba a lokacin da muke buƙatan haka, to me amfanin ibadan?
Kaga mu ba ma shiga harkar siyasa.
Amma idan mutanen kirki suka samu dama, mutane za su yi murna. Ƙasa na cikin zaman lafiya kuma haka yake a cikin littafi ta hanyar wayar ma da mabiya kai akan su yi waje da wannan 'yan siyasan. A siyasan nan da ke zuwa abu ne da za a fara yi mai kyau a matsayinka na shugaban Kiristoci na Najeriya. Ta faɗa ma wakilanka da ke faɗin ƙasar nan su ma su yi hakan, wannan wani abu ne da Allah zai farin ciki da shi. Ka aikata hakan kuma 'ya'yan da ba a haifa ba ma za su san irin rawan da ka taka na alheri matuƙa ta ceto wannan ƙasar namu Najeriya. Zan sake neman ka, Bishop. Na gode.
Za mu ci gaba da yi maka addu'a.
Addu'a ba aiki ɓatacce ne, Bishop. Michelle?
Ba za ka iya shiga ba, suna buƙatar a ƙyale su.
Matana ne da ‘yata a cikin wurin.
Ta umurce mu da kanta kada mu bar wani ya shiga.
Ni ba kowa ba ne.
Har da kai ma, ka yi haƙuri. Don Allah, don Allah, ka bari mana, ka bari.
Da Allah ki bani wuri mana. Don Allah mana. To, ya take?
Zan kasance cikin farin ciki in har za ka tafi ka ƙyale mu.
Ɗan saurare ni. Ki haƙuri game da komai.
Ina dandazon mutanen da suka yi ihun sunanka yayin da aka gabatar da kai da kafafen yaɗa labarai? Ina suke?
Taro, taro, taron neman kuɗi.
Za mu iya mu sa jama'a su tara mana kuɗaɗe a dandalin yanar gizo. GoFundMe yana ɗaya daga tsakanin dandalin.
Amma hakan zai yiwu?
Yana aiki. Kowane irin kasuwanci a kwanakin nan suna samun jarin su bisa taimako daga gurin mutane. 'Yan siyasa su suka tallafa gurin neman zaɓe, taimako daga gurinsu tare da shugaban ƙasa na yanzu.
Eh, nasarar wannan tafiya ya rataya ne a wuyan 'yan Najeriya domin idan suna tare da mu, za su iya tara mana kuɗi.
Wannan ma zai buɗe mana idanuwa akan yadda abubuwa za su kasance a gun zaɓen.
Menene ƙayyadajjen abin da za su samu daga gudunmawarsu?
Za mu fitar da wani abu.
Eh, za mu yi.
Shi kenan, ta ya za mu fara?
Da farko, Martin, kana da wani abun faɗe game da haka?
Eh, ba dai wani abu yanzu. Ina nufin na samu wani labari kyakkyawa, wani ya ɗauki nauyin kamfen ɗin da za mu yi gaba ɗaya. Sannan ina tunanin kuma na biyu akan duka kuɗaɗen yana kansu. Amma ga ma'anan muna tunanin tuntuɓan talakawan Najeriya domin su ma su kawo gudunmawansu. Daidai duk abin da kuka yarda da shi, ni dai ya min daidai.
Waye wanda zai ɗauki wannan nauyin?
Mutumin da ya bar nan minti 30 da suka wuce.
Me sunan shi?
Mr. Elvin.
Ba ma buƙatar taimakonsu, na gode.
Zina, zaka iya gaya mana dalili? Ba wai sun ce mana mu yi wani laifi ba ne. Muna buƙatan kuɗin nan. Sun ba da ita cikin rashin sani, amma ba su sani me yasa.
Taimakon kirki? Zan tuna maka wannan magana da ka yi. Mu ci gaba da neman taimakon jama'a.
Shikenan, Sani, ka shirya mana abubuwan da suka kamata yanzu nan. Eric, ina son ka sa ta kwakwaran tsari na kasuwanci kuma ina son ka je ka duba yanar gizo. Bankole, ina son ka isa da wannan sako ga ƙungiyar mu. Kuma Zina, ya kamata ka rikodin din bidiyo mai amfani da shi a yanar gizo.
A shirye nake duk lokacin da kuka shirya.
Da kyau. Sanda muke tattaunawa na tuna dan uwanka ya ce min shi kwararre ne a Infotech. Abin da za mu yi.
Ban da ɗan uwa. Na gode.
Zina, yanzu ba lokacin da.
Na jira. Ina godiya, na gode. Hello?
Shikenan.
Zina Ohams ke magana.
Ya kake ganin takaranka?
Yana tafiya daidai. Muna ƙoƙarin tara kuɗi ne ta hannun jama'a yanzu.
Yana da kyau.
Na gode.
Ina ganin zai yi kyau.
Ni ma haka nake fata.
Maka wata 'yar tambaya mana.
Ƙwarai.
Kana ganin zan samu biyan buƙata a zaɓen kuwa?
Gaskiya kina ɗaya daga cikin mutanen da nake girmamawa a cikin wannan takarar a yanzu. Kuma a yanzu kika zama shugaban ƙasa, zan koma gida in yi kwanciya na. Saboda na san 'yan Najeriya sun kuɓuta.
Zan nuna maka wani abu. Yaro na kenan. Ya sami ingantaccen ilimi a California, engineering. Kuma ka san abin da yake faɗa min? Iya abin da za ka iya zama a garin da ba naka ba, mama. Ɗan gudun hijira mai gata. Da ikon zama. Shi ne shugaban ƙasana, kamar yadda muke kiran juna.
A baya?
Mhm. An kashe shi a hargitsin da aka yi a Kaduna 2011. Da yake bautan ƙasa. Da yake wa ƙasarsa bauta.
Ha, ina baki haƙuri.
Ya jure. Ya jure har sanda na kai asibiti. Ka sani, abin da kawai ya iya cewa, taimaka min mama.
Ina matuƙan baki haƙuri.
Ya rasu kamar bayan isana da minti 10. Ban iya taimaka masa ba. Ban iya taimaka masa ba. Da na tsaya a wurin, a gefen kabarinsa, ina ganin yadda aka rufe shi a ƙasa. Na sani
Abin da ya rage mini a rayuwa shine in ga na tabbatar da cewa burin shi ya zama gaskiya a Najeriya.
Na yi matuƙan baƙin cikin jin wannan. Ki haƙuri.
Yayi. Kakka bani haƙuri. Ka san wani abu ne, Zina? Na ga kuzarin shi a jikinka. Na tabbatar da haka.
Timi,
Na'am masoyiyata.
Kana da sane da cewa Zina yana kamfen ɗin tallafin kuɗi na GoFundMe?
Ya al'amarin ke tafiya?
378,000. Kuma an fara da sati ɗaya.
To abokaina, to mu tunkari abin da zai yiwu mana. Mun riga mun shigo cikin sati ɗaya kuma zaɓe wata ɗaya rage mana. Gashi abubuwa kuma za su iya cakuɗewa ko?
Kaga kar ka kasance haka. Ni da matata muna ta lura da yadda kake samun ci gaba. Wancan ranan har muka duba, muka ga yadda jama'a ke tara maka kuɗi kuma muka yanke shawaran cewa.
Me yasa hakan ya dame ka?
Haba Zina, kaga.
Ka bari in gama. Ka bar ɗaukakanka da arzikinka, ba ma buƙata. Ba ma buƙata. Yau ka yi suna, ka samu ɗaukaka, kowa sunanka yake kira. Mutane na yarda da duk abin da ka gaya musu. Mutane miliyoyi suna maka addu'a. Ban gama ba, bari in ƙarasa.
Kar ka yi haka.
Wa'annan mutanen ba sa samu su ci abinci sau uku kamar yadda kai kake samu kake ci. Ba za su iya ba. Kana da kafan yaɗa manufa, wa'annan mutanen ko murya ba su da shi. Babu wanda zai zarge ka yau idan ka ga dama ka ce yau ba za ka taimake mu ba ko ka taimaki ƙasan. Duk da dama da kake da shi na amfani da kafanka, ba wanda zai zarge ka. Bari in tuna maka cewa jiya kai ba kowa ba ne, yau kai jarumi ne. Gobe a hannun Allah yake Timi, ba wanda ya san gobe.
Na san cewa kana cike da fushi. Na san cewa na daina amsa wayarka, kuma ban amsa saƙon text da ka mun ba. Amma don Allah, gaskiyar magana ita ce muna so mu taimaka maka. Don Allah.
Hello? Mene? Yaushe?
Ka bani ƙarfin gwiwa, shugaban ƙasa na.
Na yi kewanki ‘yan leleta.
Zina, sai ka yi haƙuri sosai.
‘Yata fa za ta miƙe ta yi tafiya.
Na ji daɗin ban gaskiyan kan nan. Yana da kyau ka zama da ban gaskiya, amma Zina ka sani.
Ah, babu sai dai. Ko ta hanyar gargajiya ko ta asibiti ko ma menene. Mona za ta miƙe ta yi tafiya.
Ha, na damu na rasa inda kake.
Saurara Zina, idan har kana tunanin mun zo neman agajinka ne idan ka ji zaɓe to.
To me ya kawo ka nan? Ba na buƙatan taimakon ku, na gode. Ba na buƙatan kuɗin ku.
Ka daina roƙon kuɗi a yanar gizo. Tunda kana da girman kai ka je ka mulki Afirka.
Wannan faɗan lallai ya fi ƙarfinmu, kuma yafiya matsala ce.
Ba na nufin su da wani abu.
Saurara, daga duk sanda muka magance wa kanmu matsala ya fi mana. Zina, muna buƙatan junanmu a wannan tafiya idan har muna buƙatan ci gaba. Kuma yafiya shine mafari.
Ina son haka, ina son haka, ina son haka.
Ku dakata, ku dakata abokaina, ku dakata. Daga Foundation ɗin Nigeria Arise, 11,250,000.
Ina son haka.
Za mu yi nasara. Tabbas mu ke da nasara.
Haka ne, haka ne. Jama'a, ban ma san abin da zan faɗa ba, ina cikin farin ciki. Amma da kyau, da kyau, da kyau kowa. Amma da kyau.
Kin san wace ce ta yi mana kyautar miliyan 25?
Dakata, waye, waye?
Malama Atinike Williams.
A jikin shi na ga kuzari, na ga gaskiya, kuma na ga naciya da kuma juriya. Muna tunani iri ɗaya, kuma zan tabbatar muku da shi Najeriya za ta samu mai gaskiya da kuma mai riƙon amana a gwamnati. Akan haka ne, ni Atunike Williams na sauka daga takarar ofishin shugaban ƙasa a wannan zaɓe da ke zuwa in haɗa hannu da Zinachi Ohams. Kuma ina kira ga dukkanin magoya bayana su ma su yi haka. Na gode matuƙa. Allah ya muku albarka, Allah ya yi wa.
Jamhuriyar Najeriya!
Wala.
Zan kama hanya na. Ina ma murna.
Na gode, na gode sosai. Na gode.
Ka kula.
Ɗan tsaya, ɗan tsaya. Na gode.
Ni ma haka.
Zinachi Ohams?
Da kwai wani abu ne?
Ina tunanin lokaci yayi da za mu fara aiki.
Saurayi, ka ɗauka muke da damuwa, ko? Na san kuzarinka, na san manufanka, ina jin kuzarinka. Kaga, na gane manufanka, yadda kake so ka kawo canji. Mai yiwuwa haka kake so ka kafa tarihi a rayuwarka, ko? Tashen balaga. Ni na wuce gurin. Kai yaro ne. Me ka sani? Ba abin da ka sani. Ba abin da ka sani game da ci gaban ƙasar nan. Ba ka san kome game da yaƙinmu ba. Haba. Ka san me? Akwai wata karin magana. Bakin rijiya sam ba wurin wasan yaro ba ne. Bari in fahimtar da kai. Yaro baya tambayan suwa suka kashe baban shi. Ina fatan ka gane inda na dosa.
Yanzu ga abin da muke kai. Ka sauka a takarar neman shugaban ƙasar Najeriya. Sai ka biyo mu. Kai ma ka san za mu marabce ka mu baka ofis babba. Ko kuma za mu iya barinka ka nemi kujerar shugaban ƙasa.
Wato a namu fatin. Ko da shike, tare da yarjejeniya, a hakan za ka tabbatar da nasara. Ba mu taɓa faɗuwa ba. To, me ka ce?
Ko ɗaya.
Ina fatan ba dai ruɗan kanka kake yi ba ko? Daga wato ɗan ƙaramin kuɗin da kuka tara daga hannun mutane, wato ta hanyar baiko a yanan gizo. Ko kuma ko don antinike ta sauka ta bi ka. Ta san ba za ta ci ba.
Ina mamakin yadda rashin tunaninmu ke damunsu. Taron nan shirme ne, kin gane? Ba ni da lokacin wannan maganganun banzan. Ina ganin na gane matsala. Zan faɗa muku. Saboda a ƙarshe za ku gane cewa 'yan Najeriya ba wawayen da kuka ɗauke su ba ne. Saboda daga kowane lungu da saƙo na ƙasar nan, 'yan Najeriya sun miƙe suna tambaya. Tsawon shekarun nan da kuke ta musu sata.
Ina baka shawarar ka san yadda za ka yi magana, yaro.
Yanzu lokacina ne da zan ba ku zaɓi. Jam'iyyarku za su gabatar da mutanen da ba su da tabo a matsayinsu na 'yan takarar kowane kujera a zaɓe mai zuwa. Na kujeran gwamna, shugaban ƙasa, 'yan majalisa da dai sauransu. Ko ku sauke tutar jam'iyyarku ƙasa idan har mutanen da za ku kawo mana su kuka kawo mana su da.
Maganin banza.
Ban gama ba.
Maganin banza.
Malam. Na biyu, kowannenku zai kira taron manema labarai. Ku nemi gafaran 'yan Najeriya na tsawon shekarun nan da kuke musu sata. Ɓoye kuɗaɗe, wahala, talauci, rashin tsarin ilimi, rashin ingantaccen kiwon lafiya, rashin ingantaccen kayan more rayuwa, faɗace-faɗacen ƙabilanci da bambancin addini da tashin bama-bamai wanda ku kuke haddasawa. Ku nemi gafara. Sai mu zauna lafiya a ƙasarmu mai albarka. In ko ba ku yi haka ba, zan tabbatar gaba ɗayan ku za ku dawwama a gidan yari. Babu ɗaya daga cikin iyalanku da za su zauna lafiya.
Ka ji shi? Abin da majiya na suka gaya mun, suna da goyon bayan gwamnatin America, har ma da United Nations.
Magana banza, shirme kawai. To shikenan, za mu nuna musu su ke da Najeriya.
Ina fatan ka sani lokaci ya yi da za mu ɓata wasu abubuwa. Amma ka ku ji tsoro. Muna da hanyoyi kala-kala, dabaru da yawa da muke amfani da shi don rage ɓacin rai.
Za ka biya mu kenan? San me yana? A'a, ni ya kamata. Ina ganin ba mu da wani harka.
Duba, suna amfani da kai ne su cimma mummunan burinsu. Ka san haka, suna amfani
Ba abin da ya shafe ni da abin da suke so su yi. Ta yaya nake biyan kuɗin gidan nan? Ta yaya nake ciyar da iyayena?
A za ka iya ciyar da kowa yau, to gobe fa? Eh?
Manta da maganan gobe, bar maganan gobe. Kana ga za ka zo gidana ka mun wani turanci ne? Don iyayenka su ga ka makaranta mai kyau?
A Tayo, saurara.
Kar ka fara! Kar ka fara! Baba, kafin a cire kai daga makarantar mu wancan shekaran, kafin ni ƙoƙari a aji, yi magana, kafin ni ƙoƙari a aji?
Abin da nake nufi shine, yanzu fa ka san da cewa.
Baba, dakata a wurin, dakata! Dakata! Kana ganin dan ka tsaya takarar neman shugaban ƙasa? Kana so ka ruɗe ni in goya ma baya?
Ba ƙoƙarin canja maka tunani nake ba, ka gane? Ina ƙoƙarin baka dama ne ka yi rayuwa mai kyau. Abin da nake kenan. Kaga, na san sun biya ka ne saboda kai makamfen ɗina zaman ƙasa, kuma na sani ina da hujjojina. Ka gane?
Dare. Ya dai san wanda yake wasa da shi.
A ka saurara. Maimakon tattara abokanka da ku tada hankali da sauransu, me yasa ba za ka tattaro su a yi waje da azzaluman mutanen nan ba? Abin da za mu baka watakila ba zai ishe ka ba kamar yadda su suke baka. Za ka samu rayuwa kamar mutumin kirki.
Kuma wa ya san gobe in na zama shugaban ƙasa? Eh?
Shawara ta da zan baka a nan, Zina. Ka farka.
Kana tunanin cewa wannan duka yana cikin harkar siyasa ne?
To, wannan al'amarin da me ya kama? Da me ya kama? Kafin abin nan ya faru, kun taɓa jin cewa an yi yunƙurin kashe ni? Makonni 2 bayan na wallafa maganar tara kuɗin da ake wa Zina a farfajiya na, kuma har na tura nawa gudunmuwar. Shi ne aka zo aka harbi motata a gaban gidana? Wani irin abu ne haka?
In ana maka shirin kisan gilla ne kamar yadda ka ce, me zai sa wani ya ɓata maka motarka a fake a gabar gidanka da harsashi bayan an san baka nan a wurin?
Don sa aika da saƙo mana, wannan ai saƙo ne. Amma wannan saƙon gare su ne ba ni ba. Wannan shine saƙona gare su. Ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ban da ra'ayin siyasa. Ni ɗan ƙasar nan ne kuma mai kiyaye dokan ƙasa. Kuma kamar kowane ɗan Najeriya, dole ne a bani haƙƙina da doka ta tanadar mun. Wanda shine marawa duk wanda nake so baya. Duk wanda na zaɓa. Na gode.
Ina ma tsoron barin shi ya fita ya kai ƙofar gida. Balantana in bar shi ya je makaranta.
Tsawon lokaci suka yi ta kira yanzu?
Kwana 3.
Kwana 3.
Eh. Da farko kowane lokaci in ya kira, baya cewa komai. Daren jiya kiran ma ya tsanani. Kuma duk lokacin da na ɗauka, sai dinga faɗin abin da zai yi ma ni da yaro na. Yana faɗa min yadda zai gutsu gutsu da mu da yadda ma ba za a samu kora mu ba.
Ba abin da zai faru da ɗanki, kin gane?
Zina, ina jin tsoro.
Na sani abin da suke so ki ji kenan. Ai suna ta kiran kowa ma. Suna ta kiran Bobby, Timi, Cici, suna ta kiran kowa da kowa, so suke su wargaza mu. Kar ki bari su samu biyan buƙata, kin ji? Ba za mu bar su ba.
Shine. Shine. Zina shine.
Na tabbata ka kalla labaran.
Ina fatan kai ma haka. Saboda nan ba da daɗewa ba za ka je gidan yari. Duk wani ɗan Najeriya yana da ‘yanci kamar yadda doka ta tanada. Mai amfanin gwamnatin demokaradiyya idan 'yan ƙasa ba za su samu 'yancin faɗin albarkacin bakinsu ba? Wannan hare-hare da ake kaiwa ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, musamman 'yan kamfen ɗina, ba za mu taɓa yarda da shi ba. Muna kira ga gwamnati su yi hoɓɓasa su kare 'yan ƙasa saboda abin da ya kamata a yi kenan. Idan wannan hare-hare ya ci gaba, ba mu da zaɓi sai dai mu ta zanga-zanga.
Wato in kana cikin wani yanayi, za ka fita cikin yanayinka, sannan 'yan Najeriya za su fara zanga-zanga. Za ka san lokaci ya yi don ka fita cikin tashin hankali. Harbe su da wani abu wanda zai sa tunaninsu ya ɓace. Ya za ka yi damuwansu ya ɓace? Kawai haɗe shi da babban damuwa. Shikenan. A ƙasashe da yawa, rashin mai sosai kamar wannan zai iya kawo ƙarshen gwamnati. Amma a Najeriya, kullum akwai tausayi ga gwamnatin da ta kasa. Don duk lokacin da ɗan Najeriya yake wahala, kullum za ka same shi da rauni. Ina magana ne akan irin rashin mai wanda zai sa ɗan acaɓa ya kwana a gidan mai kwana da kwanaki don dai kawai ya sai mai. Irin wannan rashin man zai iya kawo ƙarshen zanga-zanga.
Yallaɓai, abin da nake ƙoƙarin faɗi shine.
Kada mu bari wannan abin ya
Ga ta nan ta zo.
Na makara.
Sannu da zuwa.
Ta kira wai har yanzu tana neman man fetur. Yaya labarin sauran? Su ne kawai za su je zanga-zangan?
Za a yi zanga-zangan ne ko mu tafi gida?
Jama'a, ku ɗan haƙuri, ku ɗan haƙuri jama'a. Jama'a da yawa na zuwa. Da zaran sun zo za mu fara.
Amma in sun ci gaba da taurin kai, sai laifi ya koma kabilanci.
Eh, kawai sai ku fara zagi kanku a jarida da kafafen labarai. A yanda kuke faɗa da kanku a kafafen labarai, su ma 'yan Najeriya za su fara faɗa da junansu a cikin gari. Gaskiya, wannan ba abin mamaki ba ne? Yanzu in kasafin kuɗin zai iya sawo ma mutum 5,000 aiki, ka sawo ma mutum 500 aiki, sai ka ci sauran kuɗin. A cikin dukkan wannan hargitsin sai ka ci gaba da harkokinka. Kamin jama'a su san abin da yake faruwa, wani kasafin kuɗin ya kare. To, baka biya ko kobo ba a wannan basiran duka. Eh? Zan tura ma akan numba na, ka tabbatar ka ɗan tura min wani abu ko? Yanda muke yi kenan.
Eh, eh, eh haka.
Haba dai.
Eh, eh, muna
Za ki iya.
Ba zan iya ba.
Eh, za ki iya.
Da zafi.
Oh, ki yi ƙoƙari. Yawwa, yawwa. Yawwa iyata. Oh, eh, bi a hankali, ya hankali. Ya a hankali, ya a hankali mana. Ba ta haka. Yayi. Za ki samu sauƙi, kin ji? Na miki alƙawari.
Muna? Zan zo ranar Alhamis ko?
Wannan ba lallai ba ne.
A'a, bai kamata ki saurin karaya ba, ba zan yadda hakan ya faru ba. Za ku haɗu da mu na ranar Alhamis, kin ji?
Shi kenan.
Shi kenan, kalla. Ina zuwa. Ina zuwa. Menene kika gani? Kina ganin za a yi nasara?
Da alamun zai yi wuya.
Kamanya. Ta yaya za a yi in bar 'yata ta ƙarasa rayuwarta akan kujerar nan?
Ki yi haƙuri, amma haka nake gani.
Bisa la'akari da fargaba da ake da shi a ƙasar nan da zaman ɗarɗar da kuma tashin hankali da ya faru a gabashin ƙasar nan, kashe-kashe da ƙona gidaje da motoci, an zartar da cewa ƙungiyar IPOB ƙungiyar 'yan ta'adda ne, kuma nima na yadda 'yan ta'adda ne. Sannan kuma ya kai na yi kuskure ne?
Ka kira IPOB ƙungiyar ta'adda.
A'a, ban ce haka ba.
Eh, ka kira su.
Ya zan faɗa haka? Cewa na yi IPOB ba ƙungiyar ta'adda ba ne, haka na ce.
Kila abin da ka so ka faɗa kenan, amma ainihin abin da ka ce shine IPOB shi ƙungiyar ta'adda ne.
Amsar da ka ba da a baya akan tambayoyin da aka yi maka guda uku ba daidai ba ne. Muna da ƙasa da minti 24 akan muhawara. Zinat, an samu mara kyau guda ɗaya. Ƙarshen gwagwarmayar mu ya zo.
Kai, tun sanda na ga shigowanka cikin nan na san akwai matsala. Daga danginku ne?
Ƙila.
Kana son kai magana akan hakan ne? Za mu iya fita. Ah, mun gode muku kowa da kowa, za mu je ɗan hutu amma za mu dawo nan da bayan awa ɗaya. Na gode.
Shikenan, mun gode.
Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Make a better place for you and for me.
Barka.
Na gode baba, ka sa na ji daɗin yau.
Ah, na yi murnan jin wannan 'yan lele.
In Allah ya yarda za ka yi nasara a fafatawar da za ku yi gobe ko? Na san za ka kyautata mana, saboda ka san zan kalla.
Najeriya za ta yanka shawara a muhawarar shugabancin Najeriya. Kai tsaye daga ɗakin taron Musa Yar'adua da ke nan babban birnin tarayyar Abuja.
Mu sadu da Patrick Edosa da Kemi Adelana.
Barka da dare, abin farin ciki ne domin kasancewa ku tare da mu. Bayan watanni da yawa na gangamin zaɓe wanda ya kawo rikice-rikice a tsakanin jam'iyyun biyu. A yau, wannan muhawara za ta bayyana abubuwa masu mahimmanci na kowane ɗan takara da zai iya bayyana wa 'yan Najeriya cewa me yasa za su zaɓi shugaban ƙasa. Kemi, me kike tunani?
Ba zan ko yadda da kai ba, Patrick. Miliyoyin 'yan Najeriya da suke cikin gida da can kasan waje za su kalla muhawarar da daddare. Tun dama can Twitter na cikin rudanin saƙonni. Ana kallo, ana turo saƙonni ko ta Facebook ko Instagram. Bayan an gama muhawarar da daddare, ana ta turo hotuna daban-daban da kuma saƙonni daga jam'iyyu daban-daban har da Najeriya gaba ɗaya. Idan ka tambaye ni a nawa ra'ayin, ina ganin duk wanda ya nasara a muhawarar dare, sai mutum ya samu damar yin nasara lokacin zaɓen.
Farfesa, kana da wani ra'ayin daban?
Kamar yadda nake gani, akwai 'yan takara guda biyu a wannan zaɓen, Hassan Dimbo da Zinachi Ohams. Ba tare da ƙin la'akari da sauran 'yan takaran ba.
Dan la'akari da yanayin da ake ciki a yanzu.
Eh, haka ne. Kana ji? A bisa la'akari da wannan zaɓen da ke zuwa, ko ɗan shekara 70 ko matashi ko mace ko kuma in ce wanda yake da gazawa ta wasu fannoni, zai mulki wannan ƙasar. Ana magana ne akan wane ne Najeriya za ta yarda da shi, wanda zai kawo ci gaba da ƙarfin tattalin arziki a Najeriya da ba ta da cin hanci. Wannan shine, sannan kuma wannan shine abin da Najeriya take kurarin nema, sannan kuma wannan shine dalilin yin wannan muhawarar.
Na gode sosai, muna ansa alamar cewa muhawara ta kusa farawa tsakanin 'yan takararmu. Mu kasance tare da Genevieve Oseneduwa.
Barkanku zuwa muhawarar takarar shugabancin Najeriya.
Wanda HD44 suka ɗauki nauyi. Wa'inda muka zaɓa a yau: Sanata Hassan Dimbo, Farfesa Rakiya Waziri, Zinachi Ohams, tare da Takama Bunde. Ni ce, Jenabi Osemeduwa, ni ce zan gabatar da shirin. Muhawarar mu ta yau ta musamman ce domin ba a taɓa yin irinta ba. Ina tabbatarwa kuma na san 'yan takarar sun samu labari kamun haɗuwar da muka yi a nan yau. Zan yi wa kowane ɗan takara tambaya a lokaci guda. Tambaya ɗaya bayan ɗaya, kowane ɗan takara yana da minti 1 ya ba da amsa. Kuma bayan haka, kowane ɗan takara zai iya yi wa abokin takararsa tambaya a cikin minti 5 wanda bai saba tsari da dokar wannan muhawarar ba. Kafin nan, za mu fara da bayanan buɗe wannan muhawarar. Sanata Dimbo, za mu fara da kai.
Na gode mai gabatar da wannan. Barka ku da 'yan Najeriya. Sunana Senator Hassan Dimbo ne. Kuma wannan takara a kan kujerar shugaban kasa na Najeriya. Saboda kowane lokaci in na duba fuskan talakawan Najeriya, hawaye sai fito a idanuna. Ba na iya siyan abinci, kuma mata na sai da ne sata iya gaya muku wannan. Na bauta ma kasan nan wajen shekaru 35. Duk wannan kwarewa ya sa na cancanta. Ina sane da matsaloli da muke da shi a cikin ƙasar nan, da kuma hanyoyin maganta matsalolin nan. Wannan ne ya sa ni ne na cancanta in hau wannan kujera. Tsakanin duk wannan mutanen da suke takara, shi yasa ina son yi muku tambaya 'yan Najeriya. In kana so ka ba mutum aiki, za ku ba ma mutum wanda yake da kwarewa shekara 35, ko kuma wanda yake da kwarewa shekara 6, ko wanda ma bai da kwarewa ko kaɗan? Ka tuna fa, mutane ba za su iya baka abin da ba su da shi ba. Na gode.
Abu mai sauƙi ne ka yi magana a kan talakawan ƙasa bayan kana da gata a bakinka. Su masu fuskantar wahalan mata ne sannan kuma da yara. Shi ya sa manufar jam'iyyarmu shi ne mu tabbata mun kawar da mayaudara a ƙasarmu. Bugu da ƙari, ba wai sai tafiyar siyasa ba ne kawai za mu yi ma ƙasanmu hidima. Na yi ma ƙasan nan aiki a makaranta, a manyan makarantu guda shida na gwamnati na tsawon shekaru 30, daga firamare har manyan jami'o'i. Har yanzu ina kan aiki a matsayina na 'yar siyasa. Ina cikinta shekaru 6 a baya. Amma ina da tambaya ɗaya.
Da nake ta ƙoƙari in gane. Tambayan shine, menene ya sa a ce a shekara ɗaya a matsayina na 'yar siyasa na yi ayyukan da suka ɗara wa'inda na yi a baya a matsayina na malama? Duk ya tattara ne akan adalci da gaskiya. Kuma wannan shine ne alkawari in baiwa ƙasata in na zama zaɓaɓɓa. Adalci da gaskiya.
To, gare ka Zina.
Na gode. Ina tabbatar muku da cewa muna da kyakkyawan tsari da yadda za mu ciyar da ƙasar nan gaba. Amma na so a ce mafitan matsalolin ƙasarmu wani shiri ne ingantacce. Da Allah za ku bani dama in nuna muku wani ɗan faifai. Abin takaici, wannan shine halin da ƙasarmu ke ciki. Menene manufan jam'iyyarmu ta Ribat? Mu cire wani katanga da ya hana da ya zama shamaki ga 'yan ƙasa wajen hana su cin moriyan albarkatun ƙasansu. Sannan mu kawo shiri da zai ɗaure. Ina amfanin zuba ruwa a mazubin da ya huje in baka toshe inda yake yoyo ba?
Malama mai gabatarwa, ina fata mun zo nan saboda muhawara da ne, ba wasan kwaikwayo ba ne fa.
Sanata, ina fata za ka yarda cewa wasiƙar gayyatar mu ta ba kowane ɗan takara dama akan duk wani faɗakarwar da zai iya taimaka masa domin isar da saƙonsa ga al'umma. Bayan kwamiti sun duba cancanta. Ka gafarce ni Zina, za ka iya ci gaba.
To ga wanda ke da shari'a da ke jiran shi na kwashe kuɗin ƙasa ya tsaya a gaban ku yau ya ce ku zaɓe shi shugaban ƙasa bayan gurɓataccen tsarin mulki da suka ƙirƙiro a tsakaninsu kuma su tilasta mu ni da kai mu bi. Ina buƙatan 'yanci. Ina son 'yanci wa kaina da iyalina da 'ya'yana da yardan Allah da 'ya'yan ma da ba a haifa ba. Na tabbata haka kuke so. Za mu iya samun ɗaukaka a ƙasar nan. Saboda ƙasanmu na da kyau, amma wa'annan miyagun za su samu zama kaman bayi. Dalilin kenan da ya sa ni tsaya a gabanku nake buƙatan ku zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasa da ni da ku mu haɗu mu ciyar da ƙasar nan gaba.
Kin gani? Kike masala mutanen Najeriya shine tsoro. Tsoro wanda kina ji ya yi yawa. Kuma kowane mutum kina so ki je sama, kowane mutum baka so ki mutu. Mutanenmu suna so su yi wani waƙa, ina nan kama haka. Zaki ya zama mugu wanda ba, in mu yi addu'a zai mu iya. Zaki zai ji maka, shi zai ji maka, zaki mai sifani. Shi abin mamaki ne, zaki na da hatara. Zaki na da hasari, kuma zai wirgeje ka. Na gode.
Dakata, dakata, me sunan jam'iyyarsa a yanzu?
Sunan jam'iyyarmu shine jam'iyyar masorata FPP. Don haka ina kiran jama'a Najeriya konki da kurkwatanki. Idan kika zaɓe ni ne shugaban kasanki, shine wannan rashin tsoron zaki da kina ji. Shine zai mu sossoka a cikin ƙirjin kowane dan Najeriya. Domin mu haɗu dukanmu mu kwashe ma kasanmu 'yancinta. Na gode.
Yanzu tambayar mu ta farko, marasa aikin yi.
Sai in ansa tambayoyinka. Na farko, bari in yi bayanin batun da wani ya yi a nan. Eh, ko akwai wani zargi a kaina game da cewa na saci kuɗi? Eh, ko EFCC da kotu sun hukunta ni akan cewa na saci kuɗi? Babu, ba wani matsala irin haka fa. Makiya sai su biya 'yan jarida su yi batanci a kaina. Kamar wayannan 'yan ƙananan 'yan siyasa ɗin nan kamar Zinat. Suna bin wuri-wuri suna yada ƙananan maganganu don su samu karbuwa.
Kira ni da duk abin da ka ga dama, sanata.
Bai canja cewa shekaru 35 da kai kana mulki a ƙasar nan ba ya kawo mana kunya, damuwa, wahalhalu ga 'yan Najeriya. Wannan na buƙatar neman gafara. Zan yi magana akan abin da na sani tun da ka kawo magana. Na fito ne daga gidan da babana ke da mata. Mamana ita ce ta ƙarshe a cikin mata huɗu, kuma ni ne ɗa namiji kuma na farko.
Yanzu na san inda wannan rini ya fito.
Aha, ba shakka duk lokacin da matashi ya nemi hakkinsa a wurin babba sai a ce ba shi da kunya. Amma duk da tarin sanin aikinka, sanata, kana iya gaya mana wani abu guda ɗaya da kai ka taimaki ƙasar nan? Ka yi shugaban ƙaramar hukuma na shekara 8, kuma har yanzu al'ummarka ba su da wutar lantarki har yanzu. Ka yi gwamna karo biyu a ƙarƙashin shugabancinka mun ƙirga matsaloli bakwai wanda ya jawo rikicin ƙabilanci da addini, wanda ya sanadiyyar mutuwan mutane fiye da 400, wanda shi ne ya fi muni fiye da kowane jiha. Ba a ma yi magana wanda suka ɓace ba da samun raunuka. To sanata, wane takamaiman tsari ne ka aiwatar mai kyau da inganci wa 'yan Najeriya? Ɓangaren harkar noma ya bunƙasa ne kawai bayan ka tafi.
Zina, wannan lokacin ba naka ba ne, na sanata ne.
Eh, shi ya tunkare da wannan maganan, shi yasa nake bashi ansa. Da kuma yana da mafita game da rashin aikin yi da ya mana bayani. Ba komai, zan iya bashi lokacin da aka bani, tunda abin da yake buƙata kenan sai in bashi.
Na yadda da mafita, matsaloli akan ilimi mai sauƙi ne. Ya kamata a yi bincike, ga misali makarantun jami'a, sai mu kwatanta su da yanayi na zamani, sai a toshe inda ya samu gibi.
Haka ne, wannan shi ake buƙata da shugabanci.
Samu gina makarantu inda babu, samu sa kayan aiki masu kyau sosai, samu kara ɗaukan ticoci.
Ta yaya za ka ɗauki sababbin malamai bayan baka gina inda za ka aje su ba? Ka tabbata an horar da su sosai, sannan ka san me za ka yi.
Ku yarda da ni, kashi 90 cikin malamanmu suna buƙatar horo. Taya malami zaki faɗi jaraba wanda kin ba ɗalibanki? Gaskiya wannan malamai suna buƙatar horo. In ba haka ba, zai mu fuskance sai dai a taimaka mana a yi kundumbala wurin ilimi.
Bayan fannin ilimi, wani muhimmin abu da muke da shi a namu jam'iyyar, lafiya, musamman wanda ya shafi mata da yara.
Harkar noma ba harka ba ne na kau da talauci ga mutanen da suka tsufa. Muna da burin inganta shi sannan ya zama abin sha'awa ga matasa a ƙasanmu.
A gwamnati na zan magance maganan lantarki cikin wata 12. Ku yarda da maganar nan.
Jama'an Najeriya sun sha jin irin wannan sun dubu dari. Kuma kowane lokaci zai ki ce ƙarfi na wurin mutane, ko wutar lantarki wadatan shi ba ma iya mu same shi. Wani rana 'yan jaridu suna tambaye minista, sai yaushe ne ƙarfi zai ki zo wurin mutane? Har minista ina buɗe baki ina ce wai ƙarfi ina wuri Allah, abin mamaki.
Yauwa, yanzu ina ga za mu je kan maudu'inmu ta ƙarshe domin lokaci tana hararar mu. Tambayar mu ta ƙarshe, cin hanci. Duk mun san cewa cin hanci shine babban matsalar da muke fama da ita a ƙasarmu Najeriya. Gaskiya, Transparency International ta shaida Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙasa cin hanci da rashawa a duniya. Kuma kwanan nan Price House Water Coopers masu shaida Najeriya za ta rasa kashi 37 cikin ɗari na GDP a shekara ta 2030 idan har ba a ɗauki wata mataki a kai ba. Yanzu ta wani hanya ce ya kamata gwamnatinku za ta yi amfani da shi don magance wannan matsalar in aka zaɓe ku a matsayin shugaban ƙasa?
Kaman shi sha'awan aiki da ya wuce kima na gwamnati yakan jawo wasu irin ɗabi'u cikin gwamnati.
Mu dai ƙasanmu tana kan bunƙasa. Duk da haka, 'yan majalisunmu da suka yi alkawari za su yi ma ƙasanmu aiki na ninki uku fiye da manya-manyan ƙasashe da muke da su a duniya.
Kariya, kai abu mamaki, ba na so wannan karma. Kuma kamar yaya, ne. Amma menene ya sa? Kin gani? China ma da kina ganin shi ya taba zama babban kasa wanda ya fi kowane shi hanci. Amma kuma yau labari ya canza. Me yasa? Masawa a aikin doka.
Eh, ya kamata kariya a sa shi a cikin kundin tsari na shari'a, sannan a horar da waɗanda suka yi laifi da gaggawa.
Za mu samar da shiri wanda muka kira E4 Na ɗaya, za mu ilmantar da ɗan Najeriya game da yaƙi da rashawa da kuma amfanin zama ɗan ƙasa na gari. Na biyu, shugabanci na koyi. Ina nufin ta yaya za ka gaya magoya bayan ka kada su yi abin da kake yi bayan kai ɓarawo ne kuma kana sata daga asusun gwamnati. Na uku, tallafi. Yayin da mutane ba su da aikin yi ko kuma hanyar nema, an tilasta musu yadda cewa rashawa shine mafita. Ba na ce hakan daidai ba ne, gaskiya kawai nake faɗa. Sannan a ƙarshe, aiwatarwa. Na yarda da abin da Malama Rakiya ta faɗa. A kafa kotu na musamman don masu laifuffuka da gaggawa.
Sanata Dimbo.
Na gode. Kasan akwai wani karin magana cewa magana bai da tsada. Yana da ban mamaki. Mutum a rayuwarsa yana ɓoye abubuwa da yawa, sai ya fito a fili yana sarki mutane kamar shi ma bai taɓa yin laifi ba. Malam Zina ya nuna kansa kamar wani ƙwararre ne a addinin Kirista. Yana kira mutane rasawa, kuma yana alkawari cewa zai kauda 'yan rasawa gaba ɗaya. Kuma an same shi da wayansu makarkasiya daga cikin jigajigan addininsa a cocinsa. Yanzu, tambaya da sanyi ma 'yan Najeriya shi ne, irin wannan mutum ne kana so ya yi shugaba su kasa nan? Mutumin da bai da nagarta?
Wannan ina ga wani abu ne na daban. Bari mu ci gaba.
Zan ba da ansa. Gaskiya ne, an kore ni daga coci shekaru 8 da suka wuce bayan ni da Michelle mun yi aure, kuma saboda mako 2 kafin auren ta samu juna biyu. Ina alfahari da abin da na aikata? A'a, addini na bai yarda da saduwa kafin aure ba. Amma na yarda kuma na amince da kurakuraina.
Eh. Ka doki lalata da mata a matsayin kuskure?
Gyara min na yi kuskure, sanata. Addininka ya yarda maka da matanka ta samu rabon juna biyu kan aure, tana ma iya samun juna biyu da ɗa na huɗu kafin ka aure ta, kuma ba zai zama matsala ba, haka ne? To zan yi kuskure idan na ce kuma na yarda batun na addinin mutum ne da imani. Ni ban gaya ma 'yan Najeriya ni ba ajizi ba ne mara laifi. A'a, duk muna da laifi. Jajirtacce ne zai yi laifi kuma ya da ya yi laifi kuma ya fuskanci hukunci. Abin da na yi kenan. Ni shawaran da zan baka yau, sanata, shine ka zama mai basira, ka jajirce. Don 'yan Najeriya a faɗin duniya sun miƙe kuma suna tambayan mutane ire-irenku da me kuka yi da amanin ƙasa da ke hannunku.
Oh, kana gani kama kana son Najeriya fiye da kowa da kowa ne a nan. Ina ƙaunar ƙasa na Najeriya. Kuma masoyina ya dare ma kowa da kowa a ƙasar nan.
Kana faɗa irin wannan maganan sai na rikice, kana da shi. Ka ci gyara na in na yi kuskure, sanata. Kana da fasfo na zama ɗan ƙasan Birtaniya da Amurka, haka ne?
Kana da matsala da wannan.
Banda gidajen da kake da su a Najeriya, kana da guda takwas a Ingila, uku a Amerika, haka ne, sanata? ‘Ya'yanka suna zama a Amurka kuma 'yan ƙasan ne. Kana da 'ya'yan 'yan uwa maza da mata da suke karatu a Ingila kuma za su zama 'yan ƙasan. Haka ne, sanata?
Mai gabatarwa, wannan shirme ne ya rage a wannan mahara.
Zan yi laifi idan na ce, sanata, tabbas ba ka da wani abu da za ka rasa idan wani abu ya faru da ƙasan nan. Abin da za ka yi kawai shine ka tattara 'yan komatsanka da iyalanka ka koma can ƙasan da kake da takardar izinin zama. Amma sanata, ka san labari na, ka san labarin miliyoyin 'yan Najeriya, ba mu da wani wurin zuwa. Da wani abu zai faru da ƙasar nan, mu muna nan. To sanata, ka gaya mun waye yake da asalin haƙƙi a ƙasar nan. Shi yasa dukkanmu za mu tashi mu miƙe mu yaƙi ire-irenku, mu ƙwato haƙƙinmu, mu hamɓare ku, sai mu cimma nasara.
Lokaci na karatowa, kowa yana da minti ɗaya ɗaya.
To, magana na da ya rage da sai ma 'yan Najeriya kalila ne. Ofishin shugabancin Najeriya ba wurin ƙananan yara ba ne balle a ce a je a gwada. Kwarewa an sai shi ne mai muhimmanci. Bari in shugabance ku da kwarewa na. Gaba ɗaya sai mu gina Najeriya mai adalci. Na gode.
Maza su ne dai ke ta yin mulki a ƙasar nan har tsawon shekaru 60 tun zamanin 'yancin kai. Duk da haka Sama da kashi 51% suna zaman talauci. Har yanzu lokaci bai yi ba da za a ba wa mata ƙarfin gwiwa, ƙarfin gudanarwa, ƙarfin samun mafita, ƙarfin tsarkakewa. Bari na mace ta tsarkake Najeriya wanda muka daɗe muna mafarki.
Zan ari jawabi daga bakin ɗaya daga cikin abokan gabatarwa na. Ba za ka iya ba da abin da ba ka da shi ba. Sun gama ba da abin da suke da shi, sun riga sun ba mu. Sai dai kash, irin abin da ya haifar mana kenan a yau. Abin da ba mai maganin shi ba a yau zai yi maganin mu gobe. Lokaci ya yi da za mu ci gaba. Zamanin kama karya ya wuce, yanzu lokaci ne na ci gaba. Yanzu na miƙa kaina gare ku, mu tashi tare, mu gina ƙasa wanda a ƙarshe za mu yi alfahari da shi a matsayin ƙasa da muke fata.
Ci gaba Najeriya. Mu fede komi dala da dala shikenan.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Na gode muku duka, da ba don ku ba da ba zan iya ba. Kamar yadda muka ce, akwai sauran aiki a gaba. To sai mu.
Akwai matsala ne?
Kashi 75% na magoya bayanmu ba su da katin zaɓe game da bincikenmu. Kalla ka gani.
Abin takaici, an kulle yin rajistan.
A'a, ba za mu taɓa yadda da haka ba. Ba za mu taɓa yadda ba saboda kowa ya san hukumar zaɓe ba za ta rufe rajista ba sai zaɓe ya rage sauran kwana 30. A kuma yanzu wata 2 ya rage. Kuma gashi na yana na a yanar gizo cewa ba za a rufe ba sai 12 ranar Monday, kuma yanzu ƙarfe nawa ne?
Wato ka gane cewa mun wuce lokacin da aka ba mu da awanni 7. A huta lafiya, Malam Zina.
Ina son kusan cewa akwai kimanin mutum miliyan 6 da ke gida da waje da suka haɗa hannu da mu wurin wannan zanga-zanga. ‘Yancinmu ne da doka ta ba mu a zaɓe mu kuma mu zaɓa. Ci gaba da karan tsaye da ake matsarin mulkin wannan ƙasan da keta hakkinmu a matsayinmu na 'yan ƙasa ba abu ba ne da za mu taɓa yadda da shi. Daga yanzu mun ce ya isa. Ya isa! Ba na jin ku, ya isa!
Ko za ka iya min bayanin wannan kira da saƙonni da kai kwana kake ta yi? Duk na menene?
Kar ki damu, harkan iyali ne.
Martins, da gaske harkar iyali?
Daga nan za mu ɗunguma mu tafi cibiyan hada-hada.
Kina so ki duba?
A'a, ba ni buƙata.
Daga nan kuma sai mu... Daga nan za mu wuce sakatariya. A gafarce ni. Hello, Zinachi Ohams ke magana.
Shin me kake tunanin kana aikatawa yanzu? To ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasar nan? Kana so ka kawo min cikas a gwamnati na?
Ranka ya daɗe, ba zagon ƙasa nake ƙoƙarin maka ba.
Kaman shiru in gama magana na. Ka kalli fargaban da ka sa mutane a cikin sati biyun nan a wannan ƙasan. A jarida, gidan rediyo, gidan TV. Ballantana kuma a ce na yanar gizo. Da ba duk ministocina da gwamnonina da suka kira ni ba, daga wani shugaban ƙasar ko kuma wata ƙungiya. Me nasararka? Kana son kujera na? Gata nan, ka ɗauka. Daga farkon gangaminka ba maganan da kake sai maganan cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Tunaninka ba ma faɗa da yaƙi da cin hanci? Kana tunanin wasa muke yi?
Ranka ya daɗe, ina tuba idan abin da ne ya fusata ka. Ba da gangan aka yi haka ba. Idan kana tunanin na zo in yi ma gwamnatinka zagon ƙasa ne, da ina gidan yari yanzu. Amma na zo nan, ka gayyace ni zuwa wajen nan, kuma ina godiya. Kuɓutar da Najeriya daga rashawa ba wai ra'ayinmu ba ne, bayan ku muke bi.
Kuma kamar yadda ka ce, ba inda Najeriya za ta je ba tare da an yi haka ba. 'Yan Najeriya sun yarda da haka. Ranka ya daɗe. 'Yan Najeriya ba neman tsira suke ba, rayuwa kawai suke nema su yi. Kuma adalci ne ka ƙyale mu mu amfani da 'yancinmu na yin zaɓe.
Sai ka yi tambaya a cikin ladabi. Kana ta abin da ka ga dama kawai wai don kai kana da ilimin kimiyya ko?
Mun yi haka, ranka ya daɗe. Na sha kiran shugaban hukumar zaɓe da kaina. Na je ofishin shi so shida amma an ki bari in gan shi. Dole muka bi wasu hanyoyi da za a ji kukanmu, ranka ya daɗe.
Ko da yake wata rana za ka iya zama shugaban ƙasa. Duk abin nan da kake gani zai tabbatar maka idan ka zauna a kujerar shugaban ƙasa. Najeriya.
Akwai wani matsala ne?
Baka lura da yanayin Martins ba ɗan tsakankanin ne da yake keɓewa kwana ya tura ta saƙonni ya kira waya? Yana.
Mene? Kai?
'Yan Najeriya masu albarka, na gode saboda gudunmuwanku. Muna godiya ƙwarai. Ina son tabbatar muku da cewa ba gudu ba ja da baya. A'a, ba za mu bari ba, amma a yanzu mun dakatar da wannan zanga-zanga.
Eh!
Shugaban ƙasa ya yi alkawarin zai duba wannan matsalan? Kuma
Zina, ni da kai, hakan ba zai yiwu ba, suna ƙoƙarin dakatar da mu ne.
Shugaban ƙasa ya yi alkawari.
Wannan ba maganar shi bace. Dukansu. Ina nufin ba mu gaji ba ne da siyasa akan haka. Sun mana alƙawara da sun san ba za su cika ba. Ba mu gaji ba ne.
Na fahimta, na gane ƙwarai da gaske damuwanmu. Ku yarda da ni, muna da matsala ɗaya. Amma wannan zanga-zangan ba zai yiwu ba a yau, kuma shi kenan.
Haka yake, Zina. Kana nufin waɗannan jama'an da matayen nan suka bar duk wani aikace-aikacen da suke domin su ansa kiranka da kuma fiye da mutane miliyan 60 akan yanar gizo. To yanzu me za mu faɗa musu?
Ya isa haka.
Sannan a ce wannan taron namu ba zai tabbata a yanzu da muke.
Ya isa haka. Ya isa, bari mana.
Wannan shugaban da bai da tsari.
Kamar yadda na ce, ba gudu ba ja da baya. Amma a yau za mu haƙura, amma za mu fito wata rana.
An dakatar. Ya amince da shawarar da shugaban ƙasa ya bashi. Ina ganin za a watse ne. Ba shakka.
Martins, ko ma me ka ƙudura a yanzu, za ka iya fitar da kanka daga ciki tun yanzu.
Ban san me kike nufi ba.
Na tabbata ka san abin da nake faɗa. Ya yi alkawari zai yi magana da shugaban zaɓe don a ƙara lokacin rajista. Zuwa yaushe, zuwa yaushe? Yanzu sati 4 kenan, ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. Kuma nan da sati 2 za a kulle rajistan katin zaɓe. Tsawon lokaci abin da kake ta faɗa kenan, abu ɗaya kake ta maimaitawa. Ina buƙatan abubuwa da yawa. Duba, ba wai zan... Hello? Hello? Ba zan taɓa yadda da wannan ba, ba zan taɓa ba.
Kar ma ka yi tunanin ci gaba da yin zanga-zanga. Kar ka yadda ka yi kamar ita.
Ni kaina ba zan goyi bayan zanga-zangan ba.
Ina kwana ma?
Na ce maka shugaban ƙasa ya ce a dakatar da zanga-zanga, me yasa za a ci gaba da yi?
Ci gaba da zanga-zanga? Ban gane ba.
Ina kake?
Ina gidana mana.
Gidanka? Su wa ke jagoran zanga-zangan da na gani a TV?
Dan bani abin nan dala.
Idan na faɗi gaskiya, ya ba da umarni cewa wannan zanga-zangar da a ɗaga ta. Irin wannan gangamin haramtacce ne.
Wancan ba Anti Ummi ba ne?
Sannan ku za ku yarda da ni. Ba wani laifi ba ne mu 'yan ƙasa kuna hana su 'yancin da za su yi zaɓe. A sake buɗe wajen rajistan katin zaɓe domin kowa ya samu ya rajista don mu yi zaɓe.
Haka ne.
Shi kenan abin da muke buƙata.
Na ba ku minti 2 da ku watsa daga wannan gangamin, ko kuma ya zame mun dole in yi amfani da ƙarfi.
Ku bar mu mu yi zaɓe. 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 Ku bar mu mu yi zaɓe.
Mutane nawa ne?
22.
Ina nufin mutane nawa suka ji ciwo?
Zina, 22 sun mutu.
22 sun mutu?
Budurwan shi da kuma ƙaninsa suna cikin waɗanda suka mutu.
Ummi fa?
Ummi, ka faɗa min ba ta cikinsu.
Kin ga abin da kika ja kanki ko? Na zama man shaidan dan na ki goyon bayan shi a wannan harkar. Dan ni kawai saboda ke.
Ya sa na yi ma shugaban ƙasa magana. Wanda ya sa shugaban ƙasa ya ce ya janye, kan ya gama shirye-shirye amma ya ƙi. Amma duk da haka nan ya sa mutane suka fito kan hanya, suka kashe kansa a banza. Hakan ya miki kyau ai. Na miki farin ciki, Your Excellency.
Muna magana 'yan Najeriya 22 ne a nan. Kamar muna maganan kaji. Duk abin da muke buƙata shine don dai mu yi rajista mu yi zaɓe, wanda shine ya zama 'yancinmu.
Me yasa gwamnati za ta dinga kashe mutanen da suka fito zanga-zangar lumana? Abun kunya ne. Tir da wannan, kai can su.
A nawa ra'ayin wannan ba zanga-zangar lumana ba ce. Jami'an 'yan sanda sun kare kansu ne a lokacin da aka haifar musu jami'ai guda biyu. An haɗa baki da 'yan bindiga daɗi, zan tabbatar maka da haka.
Wani ne ya haɗa baki da su su shiga cikin 'yan zanga-zangar lumana. Sai mun binciko wanda ya hakan.
Haƙƙin kowace gwamnatin tarayya ne na kowace ƙasa ta kare al'ummarta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ya kamata ta ansa wannan.
Zinachi Ohams ya kashe mutum 25 bisan hawa ba bisan sauka ba. Dole ya fuskanci hukuncin doka.
Zinachi ba shine jagoran gangamin ba. Na nanata, Zinachi Ohams ba shine jagoran gangamin ba. Ya dakatar yadda shugabar kasa ya umurta, amma wani ne ya yi jagoran.
Wanda ba shakka wasu ne daban suka yi jagoran nan. Su wane ne waɗannan da ba mu sani ba shine 'yan Najeriya za su bincika nan take.
Kar ka gaya min haka. Ta ya za a yi mu samu taimakon canza jam'iyyoyi a siyasan yanzu? Miliyoyin 'yan Najeriya suna so su yi rajista a wannan lokacin. Ni da kaina nan na kira shi domin ba na buƙatan matsala, kuma ya yi alkawarin zai ɗauki hakan. Kalli abin da ka haifar a cikin wannan ƙasan. Mutane 22 'yan ƙasa sun mutu. Sannan duka idanun duniya tana kan Najeriya.
Ina fatan yanzu ka fahimta abin da yake nufi ka samu kanka a cikin gwagwarmaya irin ta siyasa da sakararrun 'yan siyasa. Za ka yi nadama har matuƙar rayuwarka.
Menene takamaiman abin da ya faru? Yi haƙuri, ban taɓa tambayan ka ba. Baba,
Sun yi nasara a kaina, amma zai zama kuskure su yi nasara a kanka.
Sun tilasta babanka ya kashe maigidana da suka gane cewa ba zai yi hakan ba. Sun kashe maigidana. Yana kuka ba domin shi ya yi ba. Ya yi kuka ne saboda kamin ya iya taimaka maigidana, rayuka ya mutu.
Ina mai baka haƙuri da abin da ya faru.
Wannan zai saka ka ɗan ji sanyi?
Na gama.
Ka yi nisa da za a ce wai ka janye. Ka ji.
Ba za ki gane ba. Mun gama. Ah, abin baƙin ciki. Komai.
Allah sarki baba, ka riga ka yi lattin ganewan haka. Masu fasawa ba sa nasara, kuma masu nasara ba sa fasawa. Kana yawan gaya min haka. Kar mu dakata in mun gaji baba, sai mun gama za mu dakata.
Duniya na tambaya, menene takamamme? Menene ƙimar rayuwar ɗan Najeriya? Sa'insa da kace na ce a ko'ina, tsakanin jaridu, ta baban wake da laifi ko mara laifi.
Amma ina faɗa muku,
Na ɗauki laifin, kuma masu laifi ne. Duk wani ɗan ƙasa na tarayyar Najeriya shi ma mai laifi ne.
Wa'annan bayan Allah 'yan ƙasa sun fito su nemi hakkinsu cikin lumana. Suna masu neman 'yancinsu, amma miyagu da 'yan siyasa miyagu shaiɗanu sun shigo cikinsu ta hanyar fadawansu. Suka daƙile gwagwarmayan, suka buɗe wuta ga 'yan sanda guda biyu. An sakamakon shine rasa ku yau bare, saboda mun san suwaye mugayen 'yan siyasan nan. Kuma duk da haka muka ƙyale su suna tawalawa a tsakaninmu saboda fin ƙarfin doka da halin ko in kula. Ga su na a kwance ba rai yau, saboda a matsayin tsararren gwamnati da ɓangarori masu zaman kansu muna kallon rashawa na faruwa, amma ba abin da muka yi a kai. Ga su nan a kwakwance yau saboda duk wani ɗan Najeriya suna zaune a gida ko a waje suna ta takaddama akan halin da ƙasa ke ciki game da rashawa a ƙasar nan, amma ba abin da suka yi a kai. Ba masu da katin zaɓen da za su yi waje da 'yan siyasan nan. Ga su nan ba rai. Saboda yau kowane coci da masallaci sun tara mabiyansu dubbansu da ɗaruruwansu sati bayan sati, amma ba wanda ya damu ya sa mutane su je su yi waje da mutanen nan lokacin zaɓe. Ku yi amfani da katin zaɓe. Ku yi amfani da katin zaɓe bayan addu'a, don na gaya muku za ku yi ta addu'a daga nan har abada, amma in ba aiki addu'a ba inda zai je. ‘Yan uwanmu maza da mata ganye suka dinga ci, suka ringa shan fitsarinsu saboda su ƙwadda kishi, saboda zafin ranar Sahara, saboda ƙetarawa wurin neman rayuwa mai kyau. A wannan Sahara da ke da tsawon mita 35,000, sai ga mutanen nan suna zaune a jiragensu na alfarma, suna shan giya mai tsada, zaune a kujeran ƙasaita. Bayan sun taru sun sace mana kuɗin ƙasa, bayan sun kai bankuna a Birtaniya, dubban 'yan uwanmu maza da mata, 'ya'ya maza da mata, ana ciyarwa wasu halittun kifaye a ruwa a yayin da jirgin ruwansu ya kife da su a tsakiyar teku. Wannan duk a dalilin suna neman rayuwa ne mai kyau a ƙasashen Turai. Kaga mutanen nan kawai suna zaune a can wurin shaƙatawa a wurare daban-daban na rayuwa. Malibu suna cin abinci daga mutanen da da daɗewa sun riga sun gama cutanku, suna cutar da ku. Amma yau ƙarshen zalunci ya zo da wannan mugun aikinsu. Saboda goyon bayan 'yan Najeriya miliyan 2 gida da waje, muna cewa da murya ɗaya, daga yanzu zalunci ya ƙare. Gawawwakin nan suna kwance a nan yau, suna son ɗaukan fansa. Ba don su kansu ba, suna buƙatan fansa ga wanda suka rasa rayukansu a dalilin hatsarin mota na rashin kyan hanya. Duka hanyoyin da ya kamata a ce an gyara sun dawo daidai, mutanen nan sun kwashe duk wani kuɗi da aka ware saboda gyaran hanyoyi. Neman fansa ga mutanen da suka rasa rayukansu saboda neman kuɗinsu na fensho, sun mutu ba biyan buƙata, an bar iyalansu a wahala. Neman fansa na mutanen da suka rasa rayukansu na rikici da faɗan addini wanda wa'annan mugayen mutanen suka haddasa. Neman fansa na sojojinmu da suka rasa rayukansu na rikice-rikice wanda shaiɗanun mutanen nan suka ɗau nauyi. Neman fansa daga ɓangaren shari'a da ya gaza aikin shi, wanda ya tura dubban mutane kurkuku akan laifuffukan da ba su ma san sun aikata ba. Ba za mu karya ba, 'yan uwana abokan gwagwarmaya. Babu wata matsala da take a Najeriya da ba za a iya gyara ta ba a Najeriya. Wannan dodanni masu bautar da mutane sun sai da mutuncin ƙasar nan a ƙasashen duniya. Amma a tare za mu tashi mu canja tunanin yadda ake kallon mu daga makarantunmu zuwa coci da masallatai, a ofisoshinmu, ma'aikatanmu da sauransu, gida-gida da kafafen yada labarai. Mun ƙudurta daga yau babu sauran zaman lafiya ga miyagun mutane. Tafiya sannu-sannu muke, ba mu karaya ba. Ta yiwu mun gaza a baya, hakan bai mai da mu wawaye ba. Ta yiwu mun yi shiru bai hana mu ɗaukan mataki ba. 'Yan Najeriya a duk duniya, mu miƙe yau mu yi juyayi. Sai mu ce daga yau ba za mu sake ba ɓarayin nan dama ba.
Don su shaƙe da mummunan ɗabi'ansu, za mu yi waje da su da mukaminsu. Sannan mu binne cin hanci da rashawa a ƙasarmu. Sannan a tare za mu gina ƙasanmu yadda ƙasashen duniya za su haɗa hannu da mu su ce, ke mutuwa ban fargabanki, duk rashawa ina nasararki take. Masu kishi mu miƙe, Najeriya na kira. Mu yi ma ƙasarmu aiki da ƙauna da ƙarfi da imani. Ƙoƙarin da magabatanmu da jarumanmu suka yi ba zai taɓa tafiya a banza ba. Mu yi aiki da zuciya da gaskiya, ƙasa ɗaya cikin ‘yanci, salama da haɗin kai.